Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin na Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye a tagwayen tashoshin masu tarin albarka na Muhasa Radio da Hausa Muke Magana. Muna nan a kan rediyo da talabijin da kuma shafukan sada zumunta kamar kullum. Kuma yau ma insha Allahu mun sake saduwa a wato wannan majalisi mai tarin albarka bayan da muka yi hutu na sallar nama, da fatan ma'aikacin lafiya bai ci nama ya mishi karo ba, ko kuma Malam Abdulkarim babban coordinator. To madalla, alhamdulillah, babban yaya dai ai shi daman an hana shi cin jan nama, saboda haka ba shi a cikin layin cin nama, sai dai kaji da kifi. Kifi kuma sai mun tafi Hadeja, Ginsau birnin doki, saboda haka baban dai da na sauraro na. Assalamu alaikum masu kallon mu, muna daɗa ƙare muku barka da wato kammala ibada ta sallar layya lafiya a cikin wannan wata na Zulhijja mai tarin albarka. Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadun da muka gudanar, inda kuma muka kuskure Allah ya mana afuwa ya ɗora mu a turbar ihdinas siratal mustaqim. Yau kamar kullum muna tare da wato 'yan uwa manya-manyan 'yan jaridu masu fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum a dukkanin abubuwan da suka shafi lamura na rayuwa da inganta ta da kuma kyautata mu'amala da kuma yadda za a magance a tare da wayar da kan al'umma dangane da abubuwan da suka shige musu duhu. To akwai Alhaji Hamisu Sharifai. Ahlan wa sahlan.
Hajiya, barkanmu da sake da saduwa, barkanmu da sallah kuma. Na yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a rediyo da talabijin, barkanmu da sallah, da fatan Allah ya kyauta, Allah ya biya mana buƙata baki ɗaya, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya rabbi. Sai kuma babban bako da muka gayyato, wato Alhaji Usman Muhammad Gama, shugaban ƙungiyar nazari akan al'amuran siyasar duniya baki ɗaya da kuma wayar da kan jama'a, ko da yake ba bako fuska ba ce a wannan gida da muke ciki ɓangaren rediyo da talabijin da kuma dukkanin kusan kafafen yada labarai, domin ana ba da gudunmawa a fannoni daban-daban a wato da suka shafi ko suka buƙaci ya zo ya ba da tasa gudunmawar. Muna barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma babban yayanmu Alhaji Bello Sani Galadanci, da fatan an ci kifi da kaji, an yi dam, an yi hani'a.
To ke me ya kai idonki? Ma nama an hana ni ci, ai an ce zan iya cin ganda, zan iya cin kayan ciki. Kuma dai shi kenan dai jama'a, na fata an yi sallah lafiya. Allah ya ji kan magabatanmu da walidanmu da dukkan al'ummar musulmi da suka faɗi. A ibadanmu Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Ne wa abokina kyakkyawar maraba, shugaban ƙungiya, muna jin daɗin yadda kake ta ba da gudunmuwa akan al'amuran da suka shafi al'ummarmu. Alhaji Usman, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Ka zauna buris ka ce kai ba ruwanka da abin da ya shafi ƙasar ka, wannan ba tsari ba ne. Mu ne maka maraba.
Allah ya saka da alkhairi, ina godiya.
Amin.
To madalla, ban taɓa wato shi babban coordinator ba, Malam Abdulkarim, saboda na ga naman ma da ya shigo na ga yana ta ɗan tauna, bakinsa yana ta motsi, na ce ba a gaji da cin naman ba ne har yanzu. To masha Allah, Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma Allah ya dawo mana da alhazanmu gida lafiya. Allah ya sa duk sun gudanar da hajj mabaru.
Amin.
Masu kallo da sauraro, batun da za mu duba a wannan fili namu na Ina Muka Dosa shine cewar wato za mu duba na tsanaki akan bikin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Shin ya kamata ma a ce ana wani biki a yadda al'amura suke har ana murna da zagayowar ranar wato 12 ga watan Yuli, wanda da kamar yadda muka sani 29 ga watan Mayu na kowace shekara shine ake bikin ranar dimokuraɗiyya. To amma kuma da aka zo aka yi zaɓen nan na June 12, wanda saboda wasu kurakurai watakila da wasu abubuwa da suka gindaya aka soke wannan zaɓe a na 12 ga watan Yuli da aka dakatar da shi, kuma a shine aka ce to da zuwan shugaba Buhari ya ce to ai ya kamata ma ita wannan rana ta shiga cikin tarihi, kundin tarihi na zukatan al'ummar Najeriya. Saboda haka shine aka dawo da bikin ranar dimokuraɗiyya ya zama na 12 ga watan Yuni na kowace shekara. To a nan za mu duba na tsanaki, magana ta gaskiya abubuwa sun kacame, al'amura sun yi ya ake cewa Bature yakan ce keleg ko yan burogun ne ko ga sun yi kikikaka, an yi tarnaƙi. Ta zama ta wannan dimokuraɗiyya ta zame mana ƙadangaren bakin tulu, mu katta mu tulu, mu batta kuma ta ɓata mana ruwa. Domin gaskiya a mutane a hasashe da dama da suke yi, suna hasashen cewar wai shin ma tukunna ina Najeriya ta dosa ne har ake cewa ma za a yi wasu biki da shagulgula na ranar 12 ga watan Yuli, rana ta dimokuraɗiyya. To a nan muna da masu fashin baki a kan al'amura daban-daban da kuma mai yi ma na musamman akan harkokin siyasa da suka shafi ta duniya. Saboda haka Alhaji Usman Muhammad Gama, da kai za mu fara. Shin ina muka dosa? Sunan wannan shiri namu a wannan tsari na dimokuraɗiyya a Najeriya. Nasara muka samu ko kuwa akasinta haka, ƙalubale muka fuskanta? Mun ji daɗinta ko ba mu ji daɗinta ba?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ba shakka za a ce nasara aka samu. Wato nasarar shine an dawo da mulki hannun farar hula, manufa za a ce an kori soja. To wannan akwai wata nasara da za a ce, to wannan ita ce nasara kawai da za a iya cewa an samu. Saboda ko ba komai, shi mulkin demokuraɗiyya wani tsari ne wanda yake yanzu a siyasar duniya kusan shi ake yayi. Wani tsari da ba shi ba to za ga kusan bai da farin jini. Kuma idan aka bi tsarin kamar yadda yake, to ba shakka kamata ya ce kowace ƙasa ma irinsa to ta runguma. To amma dai in aka duba a mu a siyasar Najeriya, kamar yadda na ce, gagarumar nasarar da za a iya cewa eh shine an samu nasara da cewa mulki ya dawo farar hula kuma ya daɗe a hannun farar hula, ba kamar yadda aka saba a kusan a shekarun baya ba. Wanda za ka ga cewa mafi yawanci za ka ga in ban da wannan lokacin ba a taɓa samun dimokuraɗiyyar da ta zo ta yi shekaru kamar 26 ana wannan ba. Za ka ga 'yan shekaru ne daga an tafi aka fara kurakurai, sojoji daman ba nisa su kai ba, sai zo su yi awon gaba da su ya kasance su dawo. To ba shakka akwai wata nasara dai guda ɗaya gagaruma da za a ce an samu, to wannan ita ce an dawo da mulki a hannun farar hula. To amma idan aka duba abin da ake wato ko ake yi din domin ita ainihin abin da ake kira dimokuraɗiyya, wanda ake cewa gwamnati ce ta al'umma domin al'umma kuma al'umma ne suke yin ta, wanda yake kamata a ce jama'a ne suke da ruwa da tsaki, buƙatun jama'a su ne a gaba. To aka duba ta wannan ɓangaren, to za a ce ba shakka babu wata nasara da za a ce an samu akan wannan tafiyar. Domin kuwa ba shakka idan aka auna a mizani na kafin lokacin da wato wannan dimokuraɗiyyar ta shigo, wato May 29, 1999, to ba shakka in aka duba yanda rayuwa take a wancan lokacin da kuma yanzu yanda take yanzu, da yanda tafi da mulkin ma suka abin nan, abubuwa sun kace mai, tattalin arziki ya lalace, ɓangaren tsaro ya taɓarɓare, ɓangaren ilimi ya haka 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 ne. Kafin ka ɗauki wani sakta ko kafin ka ɗauki wani ɓangare ɗaya da za ka ce wannan ɓangaren an samu nasara a kansa, nasara wato ta zahiri da yake al'umma ce suka samu nasara, ba wai nasara ta masu mulki ba, domin akwai nasara ta masu mulki da kuma nasara ta su waɗanda ake mulka. To su masu mulki ba shakka sun samu gagarumar nasara, saboda ba shakka rayuwarsu ta canja, an sai jiragen sama sababbi, an sai na ruwa, an yi katafaren gidaje, an yi wannan motoci ga su nan na kecere ne to da na alfarma. To ba shakka su kan ba shakka kwalliya ta biya kuɗin sabulu, lalle za su iya biki su murna. Amma su talakawa waɗanda ake mulka ko al'umma gaba ɗaya, ba shakka in dai mutum ba a cikin tsarin yake ba, ba shakka kaso 95 daga cikin 100 duk wanda ka duba zai ce ma gara bara da bana. Saboda abubuwan da to ga su nan kawai komai kamar yadda na ce, babu wani sakta ko wani ɓangare da mutum zai ɗauka ce ai ɓangare kaza ai wato misali an samu nasara. Mu ɗauka misali, bari mu ɗauki ɓangaren tattalin arziki. Kafin a hau nawa dala take? Dalar nan ana magana yan canji ne, dalar nan da ta kai ta doshi abin da ake magana kusan, wato kusan sai da ta kusan kaiwa 2,000. Yanzu maganan nan da nake, official rate ma to na gwamnati za ka ga 1,600 da wani abu. Amma sanda aka karɓi canjin, sanda aka karɓi mulkin daga hannun soja May 29, dala nan ta ko 300 ba ta kai ba. Ana magana 200 ba ɗan wani abu ko 200 to da ɗan wani abu. To kaga in aka duba ta wannan ɓangaren, ai sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka duba Ɓangaren tattalin arziki, wato misali abun mai, ɓangaren mai, nawa ne litan mai sanda aka karɓa, yanzu nawa ne abun litan mai yanzu? Buhun shinkafa da aka karɓa nawa yake, yanzu nawa yake? Kuɗin aikin hajjin nan da bai wuce 300,000 zuwa 500,000 ba wanda aka abin nan, yanzu gashi miliyan 8. Wai haka ma wai murna ake cewa to ba a samu ƙari ba. Abin 300 ba, 300,000 sanda aka abin nan May 29, highest da mutum zai wannan shine 300,000 zuwa 300,000 ɗan wani. Amma yanzu ana maganar miliyan 8. Wai a miliyan 8 ɗin ma murna ake cewa ai kaza kaza, an yi ƙoƙari kaza kaza. To mutum ya duba ɓangarurruka irin wannan, to ai sai dai kawai dace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna mulkin farar hula ne amma ba mulkin dimokuraɗiyya ba. Domin mulkin dimokuraɗiyya kamata ya ce al'umma abin da suke buƙata ko abin da suke tsammani to shi ya kamata ake musu. Amma ba wai cewa abin da su masu mulki sun zama kamar sun zama abin da ake cewa alpha da omega ba, sun zama yau wato ko sun zama ba ma shafafu da mai kaɗai ba, sun zama wato sun baiwa kansu wani ƙarfi ko kuma fawa waɗanda yake kawai su abu za su yi abin da suka ga dama a lokacin to da suka ga dama. Saboda haka duba tsarin dimokuraɗiyya, duk gaɓoɓin da ya kamata a ce a bi domin ya kasance a samu sanity ko kuma tsafta a cikin tsarin, kusan duk sun kakkarye. Saboda haka kawai wanda ya hau mulki za ka ga duk kawai da ake ta wannan daman ana ƙoƙari ne saboda hau domin biyan buƙatar kai, amma ba wai dan al'umma ba. Domin inda ake yin dimokuraɗiyya to ta al'umma, a za ga cewa shikenan ana wato mutum zai shigo tsarin mulki ne, wato zai so ya shigo gwamnati ne domin akwai wata gudunmawa da yake so ya bayar, amma ba wai dan ya zo ya azurta kansa cikin dare ɗaya ba. Saɓanin mu tamu dimokuraɗiyya yanzu, in akwai wani abu mafi wato ko abin nan wato ko wanda ake kira dare ɗaya Allah kan yi bature, dandanan mutum ya zama katafaren mai kuɗi, ga kuɗi, ga izza, ga wani, ita ce ainihin ita wannan abin nan ɗin dimokuraɗiyyar. Saboda yanda ta zama cewa harka ce ta in kana kasuwa, in ka watsa da harkar kasuwanci, in ka shiga duk yanzu za ka zama abin da ka zama. In kai ma'aikaci ne, ya kwanan da muke abin nan wata ƙididdiga da muka yi, yanzu farfesa a Najeriya, farfesa fa wanda za a ce idan akwai ƙarshen boko, ya sheshin malami wanda yake shine ƙarshen boko kuma shine abin nan, to za ka ga cewar ba kowane farfesa ba ne yanzu ya kai 500,000 albashinsa a wata. Nawa 500,000 za ta yi wa mutum abin mai mukami irin wannan a cikin yanda tsadar rayuwar nan to take abin nan? Sannan dan majalisa wanda za ana maganar miliyan 20 da wani abu, miliyan 30, miliyan da yan kunji kunji ma in mutum ya ji abubuwan sa abin nan. Wato albashin abin nan dan majalisa na wata ɗaya ya linka farfesa na wajen shekara da shekaru.
To bari mu dan tsahirta a nan, mu ƙyale ka kaɗan sha ka ja numfashi, za mu sake dawowa gare ka. Bari mu koma gurin wato Alhaji Hamisu Sharifai. Ma iya cewa ita wannan shekaru 26 da aka yi ana mulkin dimokuraɗiyya, musamman ma kuma muka janyo ta nan kusa-kusa a wannan shekaru 2 da shugaba ƙasa mai cikakken iko Tinubu ya yi, za mu iya cewa ya samu gagarumar nasara saboda ya yi yaƙin neman zaɓe ya kuma ci zaɓe. Bayan kuma ya ci zaɓe kuma ya samu ƙoshin lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya ga kuma cikakken iko. Kaga wannan a gare shi babban nasara ce. Amma ga talaka fa sai muke ganin kamar watakila suna ta kukan cewar ana fama da wato fatara da yunwa, ga kunci da talauci da dai makamantansu. Yaya kake ganin wannan shekaru wato na dimokuraɗiyya, kuma wannan da za a yi biki a gobe in Allah ya kai mu, wanda har 'yan majalisa na wato majalisunmu na tarayya guda biyu, da ta wakilai da ta dattijai, suke neman su ce za a yi wata doka ta musamman da za ta halatta ko ta amince ko ta sahalewa shugaban ƙasa duk wannan ranar June 12 din a yi jawabi na musamman a joint session, wato haɗaka na zama na majalisa, saboda tsaban nuna murna da wato farin ciki kenan ko da alfahari na ganin cewar ai su a gurinsu gwamnati kam ta yi, ba wani abin da za a ce musu na Allah wade. Ya kake ganin wannan batu?
To Hajiya, alhamdulillah, kamar yadda aka sa tushen wannan bayani da nazari da muke yi akan harkar dimokuraɗiyya, masu magana sukan ce kayan aro ba rufe katara.
Haka yake.
Ita dimokuraɗiyyar nan da ake zance fa, Abin da jama'a ba su gane ba shine ba ƙwaya ɗaya ba ce. Kowa irin tasa daban. To mu kuma sai muka ce za mu je mu aro ta wani. Mun ari ta farko, ita ce ta Ingila. Ba ta yi mana ba, aka canja muka koma ta Amerika. Yanzu ita fa muke ciki, ta Amerika. Idan za ki tsaya ki nazari, kullum ina bin abin da yake faruwa a Amerika, a majalisa da ofishin da gidan shugaban ƙasa, da abin da yake faruwa tsakanin gwamnatin da al'umma, da irin yadda gwamnatin ta sa gabanta akan abin da take niyya, ba ruwanta da abin da jama'a suke so. To in ka kalla ka ɗauko na Najeriya sai ka kwatanta, sai ka ga wallahi mun iya kwaikwayo.
Kan mu zama 'yan wasan kwaikwayo mana kuma.
Ai shi ne abin da yake faruwa kenan. A yanzu yake magana. Kayan abinci ya yi tsada, talauci ya yi yawa, rashin kwanciyar hankali sakamakon faɗace-faɗace iri-iri da aka dasa mana na gangan ya yi yawa. Rashin amana na su shugabannin da ba ruwansu da halin da talaka suke ciki, suna sayawa kansu jiragen sama, suna sayawa kansu jiragen ruwa, suna ƙera gidajensu, ana sake gininsu, ana sake sarrafa shi, suna yin abin da suka ga dama. Ga mutane a cikin bala'i. Ita dimokuraɗiyyar nan, kamar yadda su Turawa suke wa kansu kirari, gwamnati ce da ake kafa ta ta jama'a, domin jama'a, kuma jama'a suke yin ta. To yanzu ba abin da ake ciki kenan ba. Gwamnatin ba a hannun mutane take ba. 'Yan masu kuɗi ne da kansu suke zuwa su shiga su ƙwaci abin da suke so a wajen zaɓe, su naɗa wanda suke so su ɗora shi a kai, shi kuma in ya hau ya yi wa kansa abin da yake so, ya yi wa waɗanda suka ɗora shi. Wannan kuma shine abin da yake faruwa ko a Turai ɗin da ake zancen kwaikwayo. Amma da za mu tsaya mu kalli Turai ɗin, ka kalli Ingila da irin tsarinta da prime minister da sarakunansu, wanda su ne shugabanni, sai prime minister mai gwamnati. To ki kalli Faransa, suna da shugaban ƙasa da prime minister. Ki dawo Italy, sai ki tarar su ba suna da prime minister, suna da shugaban ƙasa je kana. Ki tafi Germany, su ma haka ake, amma kowanne da yake yin nasa daban. To mu kuma sai ba a tsaya an kalla ya zami namu ba, sai muka je muka ɗauko wacce cancak muka ce za mu kwaikwaya. To kuma yadda muka ɗauko ta nan, wallahi haka take faruwa yanzu. Halin da muke ciki na talauci, hauhawar farashi, rashin ko in kula game da tsaro, rayukan mutane ya zama kamar na kiyashi. Rashin sanin makoma. Ba a shin game da irin tafiyar da zamani take yi na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da masana'antu da yadda harkoki suke ci gaba ta fuskar ilimi da kimiyya. Mu duk babu wannan fazancen da ake. Babu wannan shugabannin, ba abin da ya same mu da wannan. Yadda kika ga tsarin ilimi da mulkin mallaka ya bar mana shekara 100, irinsa muke bi har yanzu. Tsarin ilimi da duniya ta canja yanzu take tafiya a kansa, wanda yake haifar da ci gaba a gurguje, za ki ga mu ba mu san shi ba. Malaman da makarantun duk ga su nan, ba wani ci gaba a cikinsu. To duk kuma wannan sakamakon rashin alƙibla ne da gwamnatocin ba su da shi, sakamakon na kwaikwayo muka karɓo, wanda duk ya ɗauki riga wani ya sa baya da za ta masa daidai. Ya kamata ne a ce mu ɗinka rigar da ta dace da mu da irin abin da muke da shi. Amma muhimmin abu ya shi ne zancen shugabanci a kan riƙon amana yake. To yayin da shugabanni ba su da wannan amanar, ya za ka yi? In kin kalla duk manyan shugabanninmu ba ruwansu da doka, su doka ba ta kansu, abin da suka ga dama.
Za ta yi aiki akan nasu kwanan nan. Bari mu je gurin Alhaji Bello Sani Galadanci mu dawo. To ka ji bayanai da wato baƙonmu Alhaji Usman Muhammad Gaba ya yi da kuma sharhi shi ma da Alhaji Hamisu Sharifai ya yi. To na san akwai batutuwa da dama da yawa a cikin ka, domin kafin mu shigo ana ɗan tattaunawa na gama har ka fara tafarfasa. To kuma ga dama ta zo gare ka yanzu.
To, madalla Hajiya.
Ya ce kayan aro baya rufe katara. To amma mu muna ta gani, muna ta koke daga gefe guda cewar shugaba Tinubu tun da mulkinsa ya hawa a shekaru biyun nan, mu asara muka ɗiba ba riba muka samu ba, shine dai ya ci riba. Kuma kai ma ka taɓa faɗa a kwanakin baya can da muka yi. To amma su suna ganin cewar wai ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya fito da dabaru a siyasance da kuma yadda duniya take kallo take tafiya irin kamar shugaba Tinubu ba, wajen dawowa da wato ƙasar Najeriya tattalin arzikinta, ta yi masa seti, ya ɗora ta akan turba da za ta miƙe ɗoɗar. Haka ne?
Eh, da kuma ba su dama yana za su ci gaba da yin sata suna linke al'ummar Najeriya bai bai ba. Gaskiya ne wannan.
Ɗan uwana Malam Usman, ne maka murna, ina jin daɗin gwagwarmaya da kake. Allah ya ƙara maka tsawon rai da ƙwarin gwiwa. Na ji daɗi da Malam Abdulkarim ya kawo mana kai yau. Hajiya, abokina Hamisu Sharifai, magana Amerika da yake yi, kin sani, coordinator mai girma Malam Abdulkarim Muhammad ya sani, Alhaji Usman ya sani, Sharifai ya sani, ba inda bai je ba a duniya. Duk lalacewa da shigantaka ta ƙasar Amurka, ba nan ne dai headquarter shikenci ta duniya ba? To duk lalacewarsu, ɗan iska wanda yake ɗan ƙwaya ko mai dindindin cikin maye.
A janye ka wannan kalma dai.
Misali Hajiya, mutumin da bai san ciwon kansa ba, za ki ga a Amerika a jiha da tarayya akwai tsarin a lura da shi. Mutumin dai da zai wa kansa allura, Malam Usman, bai san a duniyar da yake ba, amma duk lalacewar Amerika ta yarda cewa ɗanta ne, akwai tanadin ciyar da shi a kullum, akwai tanadin kula da lafiyarsa. In kwaikwayo za mu ya ba ma kwaikwayon wannan. Saboda haka magana bayan da muka kwaikwayi abin ba ne, magana ita ce kwaɗayinmu da munafunce-munafuncenmu da kisisina da ziga shugabanni da bambaɗanci shi ke sa ma shugaba a local government ne, a jiha, a tarayya, ko wanda aka naɗa ko wanda aka zaɓa, tun yana ganin kiman mu, Malam Usman, sai ya zo ya raina mu. Me dalili? Mun raina kanmu. A'a, kana shiga ofis wai za a riƙa turo wai tawaga wai su zo su gode maka, wai an ga kayi wani kwalbati ko makwararar ruwa. To da dan me aka zaɓe ka? Ba dan ka waɗannan ayyukan ba ne? Kai kuma shikenan sai kanka ya fara fashewa, kana ganin ai ba dama ne, ba an ƙarya ne, ai dawa kai ba ne a wurin. Hajiya, mu dawo kan maganar gwamnatin Tinubu. Malam Usman, mutumin nan ya samu goyon baya a ƙasar nan. Bilhu ne, gaske ne a zahirance, Allah dai ya bashi ya shiga wannan ofis da ake cewa lamba ɗaya. Daga inda aka rantsar da shi ya cire tallafin mai. A lokacin ma fa ita majalisa ta wannan karan ba a ma kaddamar da ita ba. Wane ne ya ba shi amincewar a yi haka? Na farko kenan. Ya zo ya dangwarar da darajar naira, ya ce ta je ta samu wa kanta daraja. Mutumin nan ya ci gaba da yin abubuwa na karya dokokin ƙasa, amma kana da majalisar dattawa, Malam Usman, da ta wakilai. Ko wani yunkuri, ko da da furici ɗaya daga cikinsu yadda suke da yawan nan, ko furici ba mu taɓa ji ba a ja masa mulki. Bayan tsarin mulkin Najeriya su ya ba wa damar su yi abin da ake cewa oversight, ko su riƙa sa ido a kan ɓangaren mulki abin da yake shi, kuma ɓangaren shari'a in ta kasa ci ta kasa cinyewa, a kai masa a samu sulhu. Mutumin nan ya ci gaba da karɓo bashi wannan da sanda ya shigo ofis ce mana aka yi za a riƙa karɓar bashi, Malam Usman, Malam Sharifai, cewar a yi sabisin basussukan da ake bi, shi sa aka cire tallafin mai. Ka cire tallafin nan, muna shan wahala. Kuma duk wanda ya isa, kafofi, shugabannin addini, sarakuna, 'yan boko da 'yan siyasa wanda suke tun da an gwabza da su da wanda suke a yanzu, da 'yan jam'iyyar ka masu ɗan tsoron Allah da na hamayya, ba wanda bai yi magana ba cewa do Allah do annabi a rage tsawwala wannan. Amma Tinubu ka yi buris da mutane. To saboda haka sai muka ga kuma an ma ci gaba da karɓar bashin nan, amma wancan abu da ake ce mana misali za mu ga haske, Hajiya, babu hasken nan, ba wani haske. Na yanzu zan shigo nan ma na ga zai yi jawabi gobe 12 ga watan, ranar dimokuraɗiyya da Buhari ya mayar, zai yi jawabi. In ya yi jawabi, me zai faɗa? Daman jawabansa irin na wanda ya biyo baya ne. Jawabansu dama mu mun saba da su, ba wani abin da yake biyowa. Muna nan dai muna biyayya. Abin da yake faruwa shine, me yasa har yanzu 'yan wakilanmu, 'yan majalisarmu, me yasa suke yin biris da nauyin da Allah da al'ummar ƙasar nan suka ɗora musu? Me yasa ba sa yin wani yunƙuri su nuna mutumin nan cewa ya shiga sirri? Wani irin tsari ne wannan? Kin sa abin da ya haifar da wannan? Kwaɗayi. In dai za a yi ungo ka karɓa, Malam Usman, ƙasa ta lalace, ba wani abin alheri da zai fito. Wannan abin da yake faruwa kenan, hungo karɓi, hungo karɓi, ƙasa ta lalace. Duk wani kuma wanda ya yi yunkurin ya ce a dawo kan layi, yanzu yanzu nan shugabanninmu da gwamnoni ne da shugabannin jam'iyya ne da attajirai za a yi dafifi. Kina ga yanzu wani shakiyanci ma da ya fito kwanan nan, bini bini sai ka ji an ce wani gwamna na hamayya APGA ne, PDP, wai ya koma APC. Ai kowa ga yadda Jonathan ya ba mulki, duk da an yi dafifi ana cewa ba zai faɗi ba, ai ya faɗi din. Saboda haka irin wannan a riƙa busa maka iskar iblis a kunnanka, kai Tinubu, Kana ganin wai za ka kai labari a 2027? Wannan ba daidai ba ne. Kuma ni a ra'ayina ba waɗanda suke cutar ƙasar nan illa 'yan siyasanmu da sun san abu ba daidai ba ne, kamar yadda Malam Usman ya ce, saboda kawai tana kai maka, ka toshe kunnen ka, ka rufe idan ka, san zuciya ya ɗauke ka, ka riƙa shiga rediyo kana maganganun banza da na wofi waɗanda ba hujja. Ka san al'umma ka suna cikin wahala, suna cikin ƙangi, amma saboda kai tana kai maka, ka ƙi jin tsoron Allah, ka ƙi ƙin ganin darajar annabi, ka ƙi bin ganin darajar al'ummar da kake wakilta.
To, mun gode. Muna godiya babban yaya.
Ka ƙi gaskiya, hajiya.
Za mu ɗora lokaci yayi.
To sannan a hankali dai ina kira ga mutane, dan Allah da annabi, gari waye mana.
Insha Allah. Insha Allah.
Dukkan abubuwan da muka san ba na daidai ba ne, dukkan mutumin da muka san mu ba wani abu na walwalanmu da zamantakewarmu ta ingantu yake ciki ba, a kowace jam'iyya yake, wallahi wallahi a daina yin sa.
To insha Allahu, an ce ai daman idan gari ya waye dukkan duhu yana yayewa. To kuma daga dukkanin alamu muna ganin alamun nasarar cewar wannan duhu na kai da muke fama da shi a siyasance ya fara wayewa, kuma kowa ya fara sanin wato inda aka dosa tun daga kan batun nan na wato sabunta dokokin dokar haraji, tunda mun ga yadda aka haɗe aka zama abu ɗaya. Masu kallon mu da sauraro, za mu ci gaba da tattaunawa a wannan fili namu na Ina Muka Dosa insha Allahu bayan mun dawo nan da 'yan daƙiƙoƙi kaɗan daga wato hutun rabin lokaci. Darakta, gare ka.
Shirin Da'irar Wasanni shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Muhasa, kuma muke taɓa muku wasanni kala-kala har wajen kala 48 da ake da su a duniya.
Farko gaskiya dalilai ne kusan guda 10 wanda suka sa ƙungiyoyi a ƙasa Najeriya ba sa ƙoƙarin Afirka matakin Afirka.
Haka zalika muna taɓa gasar tennis, gasar ƙwallon ƙafa,
This man is just unstoppable.
gasar guje-guje da tsalle-tsalle.
Doesn't Bolt's going to win this one and crosses the line in a wonderful time.
Da'irar Wasanni shiri ne da zai kawo muku ɓangare na wasan damben gargajiya, wanda ɓangaren arewa kowa sarki, arewa sai mai sallah, Jamus ba ta ƙasa da kudu kuda gaban da na kudu maganin na arewa. Ba wai iya dan makaɗai ba, shirin Da'irar Wasanni zai kawo muku yanda ake ci gaba da fafata wasa na kokowa, langa, shaɗi da dai dukkanin sauran al'amura na wasanni da suka shafi wasanninmu na gargajiya.
A kowace ranar Alhamis ana haska shirin da misalin ƙarfe 8:30 na dare, kana a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Muhasa TV.
Da Hausa muke magana.
Ilimi gishirin rayuwa. Gishiri ne ko sukarin rayuwa. To kai kunun koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai sha amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuwa mata ba. To haka kai ma za ka zama garau garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicinsa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To alhamdulillah, barkamu da sake dawa ko kuma masu kallo da sauraro, sannun ku da jimirin sauraron mu. Har yanzu dai ƙofar mu ta karɓan tallace-tallace a buɗe take. Muna da shirye-shirye da za su inganta rayuwar al'umma daban-daban ta kowane ɓangarori muka ɗauka. Saboda haka mai talla an ce shi ke da riba. Ku tallata hajar ku, Ko kwa samu kasuwa mai albarka a wannan gida mai tarin albarka na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Bari mu dawo kan batun da muke tattaunawa, wato nasarori ko wato ƙalubale aka samu a wannan biki da za a gudanar a gobe, tun da yau muna jajiberan wato ranar June 12, ranar dimokuraɗiyya, tunda ta tashi daga 29 ga wata ta dawo 12 ga wata. Kuma da mafi akasari an san wato dalilan da ya sa aka canja ita wannan rana ta dawo wannan, wataƙila saboda wannan zaɓe da aka yi na tsakanin Abiola, wanda yake ɗan jihar Legas ne, Bayarabe, da kuma wato marigayi dattijan arziki Alhaji Bashir Tofa, Usman Tofa, wanda yake shi kuma cikakken Bakano ne kuma mai kishin jiharsa da kuma ƙasarsa gabaki ɗaya. Wato a dalilin wannan ne yasa aka yi ɗan wannan abu, saboda ɗan rashin jin daɗi wataƙila da waɗansu suka fuskanta, aka a namu tunanin da hangen aka dawo da wato bikin ranar dimokuraɗiyya, cewar wannan rana ita ce dimokuraɗiyya ta yi aikinta, aka kuma nuna ta a fili marara, aka ba wanda aka bawa. Kuma da aka ce zaɓen ma duk ga yadda ta kasance, aka sake ɗauko wani Bayarabe kuma duk aka sake ɗora shi, aka ce ya riƙon ƙwarya. To mun ji an yi an gama da wannan babi ya wuce. Alhaji Usman Muhammad, me za ka ce dangane da wato shi wannan al'amari, siyasar dawo da 12 ga watan Yulin nan ya zama da cewar a mai da ita abin biki, abin alfahari a tsari na dimokuraɗiyya ga baki ɗaya a ƙasa?
To, alhamdulillah, kafin yi magana akan wannan, bari dan faɗi wani abu kaɗan game da abin da shi babban abokina ya faɗi, cewar rigar aro muka karɓa muka sa. To da wannan rigar aron da muka are ta, da mun wato da mun ɗauke ta yanda take, yanda muka are ta haka muke tafiya da ita, to da ba shakka yanzu da ba haka muke ba. Kamar yanda Alhaji ya faɗi cewa kowane ɗan ƙasa Amerika ko a ina yake an san da shi, kuma to za a kula da shi. Bari ba misali, a Bill Clinton, shugaban ƙasa Amerika, sai da ya shekara 10 yana gwamna a jihar Arkansas, sannan kuma ya zo ya shugaban ƙasa Amurka shekara 8. Sannan kuma matarsa Hillary Clinton ta riƙe mukamai da yawa ita ma dai, to ba sai an yi bayani akan ta ban san wace ce Hillary. Tana ɗaya daga cikin political figure, wato ko babbar 'yar siyasa to da ake da ita ba a duniya. Amma Bill Clinton shekara 10 ɗin nan da ya yana gwamna, sannan ya zo ya shekara 8 na katafa da ƙasa irin ta Amerika, kuma yana ɗaya daga cikin shugabanni masu farin jini wanda yake jama'a suna suke ƙaunarsa. Amma da Bill Clinton ya gama mulki, sai da ya kasance ba shi da gidan da zai koma. Sai gidauniya aka yi na littattafansa, na library ɗinsa aka haɗa aka sai sannan da masu ƙaunarsa da masu masa fatan alheri aka kafa wata gidauniya, sannan aka harhaɗa aka saiwa Bill Clinton gida.
Bai wawura ba.
Kuma gidan ba wai gida irin na katafare in kawai gida dai na normal gida dai akalla dai wanda dai mutum to zai zauna abin. To hanga da a ce kawai mu yanzu nan akwai wanda yake a nan mutum zai riƙe mukami irin wannan, ya shekara 10 yana gwamna, ya yi shekara 8 yana shugaban ƙasa, a zo a ce gidan da zai zauna to ba shi da shi. Saboda me? Saboda su da maka mai da tafiya ba, su al'umma sun zo ne su ba da gudunmawarsu domin ci gaban ƙasa, ba wai kwaɗayi da kuma cewa to a yau cewa to a arzita kai ba, a fafata, a nuna isa, a nuna gadara, ba wannan ba ne gabansu. Wannan shine aka abin. Saboda haka aran ma da muka ara to ba ma tafiya da shi daidai. Sannan game da wannan abin nan ɗin June 12, June 12 ba shakka da Allah sani a ra'ayina, da a ce June 12 an bashi ya tafi yadda yake, to da yanzu Najeriya ta kai wata gaba a ainihin tsarin dimokuraɗiyya. Domin tun a lokacin aka tsaye da abin da ake kira Muslim Muslim, kuma aka tare aka zaɓa gaba ɗaya ba tare da bambancin addini ko abin da gabar da yamma, kudu da arewa aka yi zaɓe, duk da an san kowaye shi. Abiola ma ai mene ake cewa baba addini of Yoruba land ake kiransa manufa, wato kaman shugaban musulmi ne ko ka ce haka, wato ko shugaban musulmi ne to na yankin Yarbawa gaba ɗaya. Mutum ne mai addini wanda aka san yana wannan, kaga an san shi abin ɗinsa. Sannan kuma shi ma Baba Kana Kingibe an san daga inda ya fito, tsatso ne na tarihin addini da wannan. Amma jama'a suka zaɓi abin da suke so a lokacin da suke so. To da wannan zaɓen da an bar shi ya kai, to da yanzu Najeriya ta wuce matsalar wani dole sai an haɗa ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza da wannan, da za a kai wannan abu na ɗin. Kuma sannan yanda aka mai da wannan ɗin ya koma daga May 29, aka mai da shi ya koma June 12, kuma aka ma cewa ai shi an ma an yi declaring ɗinsa ya zama shugaban ƙasa, tunda waɗanda suka yi zaɓen, wato wanda suka gudanar da zaɓen ma basi ba, amma da aka samu wani shugaba wanda ya fi, wato ko wanda ya fi mai, wato ya fi mai kora shafawa, shi ya zo ya ce June 12 ɗin ma an zama da ita ta koma ita ce ainihin democracy day. Kuma sannan wannan mutum an zama da shi wato ko an yi declaring ɗinsa a matsayin shugaban ƙasa. Kaga wannan wani abu ne to an yi ne saboda a biya buƙatun wasu mutane daban, wanda yake kuma shi wanda ya yi wannan abin ɗin ko me zai yi ba zai burge mutanen nan ba. Ayyukan da ya yi mafi yawanci damar da ya samu can ya yi wa aikin. Sannan kuma su wato ko su sun zama shafafu da mai, duk abin da kai suka yi sun sha. Alal misali, a lokacin Fashola yana ministan housing and wato ko yana nufin ayyuka, gidaje to da yau to da makamashi.
Da Lantarki.
Da bakin sai ce an kusa gama aikin Mambila, abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Sai aka kawo Saleh Mamman, bayan an cire fawa ɗin sai aka ba Saleh Mamman, wanda yake ɗan yankin ne, shi haifafan gurin ne. Ya zo ya ce an ce an kusa gama aiki, amma shi bai ga na farko ko diya ba a biya ba, na biyu ko share wajen ba a yi ba, na biyu ba, na uku ba abin da aka yi, na huɗu kuɗin duk da aka ware na wannan ayyukan an kwashe kuɗin amma babu aikin. Amma daga ƙarshe sai zama da cewa abin akan shi Saleh Mamman ɗin ta ƙare, shi da ya faɗi gaskiya cewa ba a yi ba. Amma wanda ya yi wannan ɗin har aka gama mulki yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ƙarfi to da tasiri da wannan. Saboda haka wannan abubuwan to da aka yi magana ta gaskiya an yi ne domin a biya buƙatar wasu ɓangararruka wanda yake kamata ya yi su ainihin wato June 12 ɗin ma da ma aka zama da ya zama ƙabilanci ma ko ya zama wani ɓangare ma aka yi wa laifi abin nan ne. Domin Alhaji Usman Bashir Tofa da kimarsa da mutuncinsa da wannan ɗinsa, amma tun da tsari ne to na demokuraɗiyya aka zo a jiharsa aka a matsayinsa to na ɗan takarar shugaban ƙasa, ƙididdigar to da ake da ita a hannu cewa bai ci jiharsa ba, kuma bai Musa ba da ya bawa Allah al'amarinsa. To amma kuma su waɗancan sai aka dawo da shi ya cewa wai wasu ƙabilu ko wani yanki ne aka yi wa laifi aka zama da hito na ƙabilanci.
Dakatar da kai a nan saboda daidai a wannan
Wannan ba su yi wa Abiola ba, ba su yi shi ba.
Muna son za mu ba masu kallo da saurare ne, amma kuma na ga Alhaji Hamisu shi ma yana da ɗan abin da zai ce dangane da wannan harka ta June 12.
Gaskiya ne. To kamar dai yadda aka sani, shi wannan canji daga 29 ga watan Mai ra'ayi ne na Obasanjo. Shi abin da yake takama da shi ya mai da shi 29 ga wata shine cewa a ran nan aka rantsar da shi a zaman shugaban ƙasa na farar hula, banda na soja da yi. Saboda haka ne yasa wannan rana ta zama ita ce ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. To sakamakon canje-canjen ra'ayoyin siyasa wanda su shugaba Tinubu nan suke da shi kuma suke yaƙi da Obasanjo akan wannan, su ne suka kutun kutun ɗin da suka sa shi kansa Buhari ya canja daga 29 Mai zuwa June 12. Wannan ra'ayi ne nasu na 'yan Afenifere da sauransu, saboda manufofinsu na siyasa daban da suka yi karo da juna, su ne suka haifar da wannan canji. Ba shi da wani amfani kwata-kwata.
To Hajiya, na ga lokaci ya tura.
Za mu buɗe layi.
To maganar gaskiya, maganar a mai da shi wannan ranar demokaradiyya 12 ɗin nan, wato shi ɗan adam mantuwa ce da shi. Hajiya, da mu aka yi wannan harkar jam'iyyar nan da Babangida ya kafa. Ni fa lokacin ba a yi Jigawa fa, ni ne sakatare na NRC a Gwaram. Ni da Bala Muhammad Ɗanbatta, shi na SDP, ni na NRC. Har kuma aka gama transition program nan na Babangida, mu ne zaɓen gwamna, zaɓen senate, zaɓen waye, mu ne in an ko an gama ka da wurin aikin ka sai an ce ka zo. Har aka gama zaɓuɓɓukan nan, hand over ne kawai ba yi ba. Da aka zo zaɓen gwamna 92, ni ne returning officer a Takai, ni na ce Kabiru Gaya ya ci, Magaji Magarigayi bai ci ba. Da aka zo zaɓen National Assembly, ni ne returning officer a Madobi, ban taɓa ganin Kwankwaso ba, ni ne na sa hannu na ce eh, Kwankwaso ya ci zaɓen reps, kuma marigayi Sanata Aminu Inuwa wanda bai fi wata 3 da rasuwa ba cewa ya ci Kano Municipal. Haka abubuwan nan suka tafi, haruffan nan sun nuna Abiola ya ci zaɓen nan, amma Babangida da haɗin kan wasu mutane ai ya ɗan taɓo abin a littafin da ya kaddama yau ba wata 4. Abin da nake so a taƙaice shine, Hajiya, kamar yadda Sharifa ya faɗa, duk magana ce ta siyasa, a yi kaza don a faranta wa wani interest group wane ko suwa ne. Magana ita ce, a wancan karin duk da wannan hidimar da Arewa ta yi wa marigayi Chief MKO Abiola. Ai mu Kano da kamata ya mu yi gori ma mu aika da maganganu, amma muka ce mun haƙura, mun yadda mun yi imani ɗanmu ya faɗi, shi ma kuma Allah ji kare ya yadda ya faɗi.
Gori har da gori ba. To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu suna jiran mu ba su layi.
Amma sai abun rashin kunya irin su marigayi group captain wannan wane ne wai yan Nadeco ɗin nan, haba mai su gwamnan Plateau ɗin nan,
Kai.
To ƙara lalubo, bari mu ji in ba mu samu kira ya shigo ba sai mu ɗora a kai.
wannan mutumin Taraban suka yi ta maganganu waɗanda da ba su san ma abin da Abiola ma ke ciki ba. To haka ma yanzu irin su Reno Omokri marasa kunya, ba irin zagin da ba su yi tuni ba, sun zo yanzu da yaron nan dan gidan Atiku, wannan Daniel Bwala, ba irin zagin da ba su yi tuni ba, su ce shi dan drag ne dan waye.
To bari mu ba masu kallon mu da sauraro lokaci.
Hajiya ai na gama. Sai yanzu ga sun zo sun tare, sun san arewa ce ta shigar da Tinubu ofis, amma suna gaya mana maganganu na rashin mutunci wanda yake mu arewa ɗin Allah ya san mun yi halacci, ba mu ci amanar Tinubu, amma dai Allah shine babban alƙali.
Za mu ɗora. Insha Allah kuma za a je a tadda shi inda yake ba. To masu kallo da saurare, ana tare da filin Ina Muka Dosa daga nan Muhasa Rediyo da Talabijin. Yanzu kuma za mu buɗe layinmu na waya domin amsa kira daga masu kallo da sauraro su ba da tasu gudunmawar kuma mu ji ra'ayinsu dangane da wannan biki da za a yi na ranar dimokuraɗiyya, wato 12 ga watan Yuli na wannan shekara. Layin da za a same mu, lambar mu har kullum ita ce 09122230000. Filin Ina Muka Dosa nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Muna sauraron ku mu ji abin da za ku ce. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salamu wa rahmatullah, mace da kamar maza, ya sunan?
Hajiya gaba da ke da abokan aiki, ina muku barka da sallah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, dai baki kawo mana naman sallah ba.
To ku zo ku karɓa.
Zai wa da yar uwa, muna sauraron ki.
To ni wannan ranar ake cewa ranar da za ka iya, sai dai a ce ranar siyasa kawai. Inda ni dai ban ganta ba. Kawai magana ita ke na ɗan magana ta taƙaitacciya, ban ga dai ranar da ba iya ba, ranar dai siyasa. Kuma daga ƙarshe ina kira da manya na ƙasa. Don Allah dan Annabi ka ringa bin doka da oda. Wasalam, na gode.
Ribadu ce.
To ma da Aisha Ribadu.
Shi kenan mu su doka da oda su riƙe amana.
Wato ma'abuciyar wannan fili mai tarin albarka yau ta ce ta takaita haka, kuma gaskiya ta faɗa ra'ayinta kenan.
She went straight.
Ta ce ita dai ranar 'yan siyasa ce ba ranar dimokuraɗiyya ba, tunda in ranar dimokuraɗiyya ce kamata yi a ce wato ana yin abin da ya kamata, ana tafiya da al'umma, tunda su ne suka zaɓi gwamnati, tunda gwamnati ce ta al'umma, wanda kuma ya kamata a ce an haɗa gwiwa an
Gaskiya.
To ga wani.
tafi da ita tare. Ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Barkan ku da rana, barkan ku da yamma, ina gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke magana?
Suna na Abubakar Haruna Ɗanbatta.
To Malam Abubakar.
Gaskiya kamar yadda kuka ina ba manyan baki barka da zuwa.
Masha Allah, muna godiya.
Kuma kamar yadda ake cewa gobe ranar dimokuraɗiyya, gaskiya ba ranar dimokuraɗiyya ba ce ba. Ranar dimokuraɗiyya ai ta riga ta wuce. 29 ga watan Mayu shine ranar dimokuraɗiyya. Amma jin cewa dai wata rana ce kamar yadda yake akwai tek da kyauta wasu, kamar yadda masu magana na ba su kai magana. Kamata a ce dai a tsari na dimokuraɗiyya tun farko inda an ba da zaɓen sai a yarda da ita a haka. To amma tun da zaɓen ya riga ya zama ba a gida ba gida ba, sai a bar tunani ne mu mun an saba da ita. Ina masu manyan baki barka da zuwa, sannu a huta lafiya.
To madalla, mun gode Malam Abubakar Sadiq, shi ma ra'ayinsu ɗaya da Hajiya Aisha, ranar dimokuraɗiyya ta wuce.
Ai Hajiya Runto ake yi dama. In za a ce dimokuraɗiyya farko, ai sai a koma 1960 kenan, tun ita ce dimokuraɗiyya ta farko da aka fara.
To bari mu ansa kira na gaba. Eh. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe na yi muna ma'arfa Islamiyya dan ƙungiyar kurna na Mukhtar.
To ina muka dosa a Najeriya gobe June 12?
Inda muka dosa na farko mu san ciwon kanmu yan arewa. Daga maimakon wasanni da aka tuso matasa da abubuwa ana ɗauke musu hankali. To gwaran su tsaya su san ciwon kansu, san me suke yi kamar na kudu suke yi. Amma ba ana ƙawata ba, to idan ka yawa ka yawa sai ka ga menene makomarka. To ba ma la'akari da wannan, kawai sai za a zo a ta wasanni ana ta abubuwa haka, su kuma manyan ba a musu ladabi balle su ƙara saita matasa a kan hanya, amma su dole fa sai sun tsaya sun yi abin nan. Sun yi abin da ya dace don a samu mafita, saboda yanzu suka tafi manyan dole yaran su za su taso su samu ci gaba a rayuwa. To kuma in ba a gyara ta ba, to kun ga arewa ina aka dosa kenan? Sai a doshi rami.
Haka ne.
Fatan da muke yi babban wannan abin da yake ban haushi. Ba za mu ga dan majalisa ya fito yana magana akan matsalar tsaro ba, ba za mu ga ya fito yana magana akan matsalar ya rayuwar talakawa ta gaba da shugaban kasa ya fito da abu ya ce kaza, kawai shi kenan su sa mai hannu.
Kuma nan har wani mawaki ma aka samu zai dinga waƙoƙi yana ta abubuwa yana ta waye waye. Kuma yan arewa duk sun yi shiru sun abin nan. Ba wanda zai yi magana. Lalle ku da za su da wannan abin, to ya kamata dan Allah da Annabi a san me ake yi akan irin wannan abu. Idan abu an yi shi na gaskiya a yi shi kuma su ne. Mutum ya zo ya daina mana karya ko ya daina wani abu, kuma talakawa da aka ba ku taliya da waye da atamfa, duk gashi nan kowa ya cin yi taliya a sa atamfa, to gashi nan kuma yanzu ga abin da ake yi. Ko da ɗaya ɗaya kake zara da guda ɗaya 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 za ka ci, to yanzu ta kare. To fatan da muke Allah ya sa mu dace kuma mu ci gaba da wa ɗan uwan mata wanda matsalar tsaro take damun su a yankunan arewacin Najeriya.
Ai me da me ɗaya sata?
Mu ma dai ba tsallake muka yi, mu ci gaba da addu'a Allah ka mana in je mu dan wanka ya kama da wuta ku haɗu kashe. Allah ya saka muku da alheri, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da kuma yadda ake bibiyan mu a wannan fili namu. Kun ji abin da aka wato yadda wannan shiri namu ya kasance inda muka yi duba na tsakanaki akan bikin ranar dimokuraɗiyya wato June 12. Bari mu ansa kira na ƙarshe, darakta a mana afuwa, ga wani kira nan na ƙarshe, daga shi sai mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullah.
To masha Allah, barkan ku haka da fatan kun yi lafiya. To kai tsaye kuna tare da Abu Zahar Autan Mamsule Baba mai waƙa da ke unguwar Dakata, ɗaya daga ɗaukar 'yan amanar mata.
Muna sauraron ka. Allah ya sa ka waƙe mana Muhasa rediyo da talabijin.
Masha Allah.
Shi kenan ma ya
Ayya. Layin ya yanke, to kafin ya bugo bari mu yi ɗauraya ko abin da ake cewa recaping.
sai ki sani.
A Malam Hamisu, bari mu faro daga kai can ƙurya.
Eh to, To alhamdulillah, gaskiya idan ana so a gyara tafiyar da muke, to daga kan talaka masu jefa ƙuri'a za a yi.
Minti ɗaya.
Zuwa ake a jefa ƙuri'a ba a san me aka jefawa ba. Ka zaɓi shugaba ba ka san me zai yi ba, sai ya hau ya yi abin da kai kishiyar abin da kake nema. To da Allah a san yadda za a yi. Muna ta ƙoƙarin wayewa da mutane kai. To jama'a su gane in suna son a canja su ga daidai, to su haɗa ƙuri'arsu da abin da suke buƙata su gane kafin su jefa. Wannan shi ne.
To ai baka sani ba, waƙa ce take jan hankalin mutane. In an ji jam'iyya wanda aka yi wa waƙa, waƙa ta yi amo, ta yi kiɗa, ta yi daɗi, yanzu ta ja hankali da kaje sai a ce da Allah ina jam'iyyar nan da ake wa wane waƙa a nuna maka.
To ke eh a kina ji wannan yana faɗa nan hadda
Malam Usman.
To, a wato magana ta gaskiya, to mu kiran idan muka dubi mafita cewa wato mecece mafitar al'umma, to sai mu ce kawai dai to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
taliya da atamfa.
Kuma sannan mu a matsayin mu na musulmi mun yarda da wato mun imani cewa duk abin da yake ba daidai ba ne, zalunci ne, to ka bashi lokaci, lalle wannan abin to zai kare. Amma idan muka duba cewa waɗannan wakilai namu da wannan, saboda na ji ana magana cewa su 'yan majalisa ya kamata wannan 'yan majalisa su abin, sanata ne fa yake cewa ya koma jam'iyyar da take mulki saboda an ba shi aikin biliyan 100, amma a gaban wannan sanatan aka ba da aikin Legas zuwa Fatakwal na tiriliyan 15, wanda yake in ka auna da wannan kaga 0% ne, amma wai murna yake.
Kalaba.
Kuma sannan wannan sanata ne fa wanda yake wato damar take hannunsu, wanda yake hatta shi shugaban kasa abin da yake kawo budget proposal yake kawo, ya kawo sahalewa su, an yarda cewa su yi abin da ake kawo plus and minus, su ɗiba a can su zuba a can inda ba a saba can. Kaga su ne ma
Su gyara
Ne a gyara.
fato masu rabon abin.
su ne ƙwarai su.
To amma shi ne yake alfahari cewa wai ya je abin nan ya nemi alfarma an masa aikin biliyan 100, yayin da aikin nan to 0% ne. Kuma shi ne yake cewa ya je sun gana da shugaban kasa an ba shi aiki na biliyan 80, za a ɗan yashi wajen abin nan ɗinsu. Wanda yake in ka duba abin takaicin, wato kaga na farko ma bai san ma me ma ya kai shi wajen ba.
Abin da yake
To irin wannan wakilan su ne muke da su yanzu, irin waɗannan wanda yake bai ma san me ya kai, wanda ku za ku taka wa shugaban ƙasa birki in yana buƙatar kaza dole ya sai ma yayi yan murya a gunku ya nemi alfarma, sannan ku abin nan ku baje inda aka yi ba daidai bai ce kaza ba, ku baje abin ainihin shi wannan kasafin kuɗin nasa nan an zuba kaza kaza an zuba, domin triliyan 15 ya
Haka ne. To madalla. A baje shi a tafi a duba a gani.
15.
wuce a hanya ɗaya a yanki ɗaya, sannan yan ɗaya yankin suna zaune suna gani. To wannan abin kunya ne, kuma yana nuna irin wato irin wakilan da muka tura.
To madalla, mun gode ma, za mu sake gayyato ka wani shiri na musamman. Alhaji Bello, a gurguje ana nuna mana lokaci yayi
To godiya nake riƙe.
To ai ni abin da zan faɗa da shi ne al'ummar mu su canza alƙibla.
kayi karkare.
Matuƙar akwai kwaɗayi da rashin sanin ciwon kai, siyasar mu ba za ta gyaru ba. Ni kullum ina addu'a Malam Usman, Allah ya kawo ranar da za a daina wannan tsarin delegates ɗin nan. Abin da Sharifai yake faɗa, ko ku nawa ne za ku haɗa ra'ayi guda ku ce wai ga inda ƙuri'unku za su.
Shegantakar inda take bullowa shine a ce delegate, delegate ɗin nan kuma kawai je kana yi ka fa.
To, mun gode.
Shi wani an tsaye da shi, wani ba tsaye da shi ba. Mutum mai mutunci, mai nagarta, ba za a bar shi a kowace jam'iyya ya je jama'a su zaɓe shi ba, sai a sa son zuciya. Daga nan abubuwan suke gurɓacewa.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, ya kamata mu san inda muka dosa. June 12, in Allah ya kai mu gobe, masu murna za su yi murna, masu takaici kuma za su sha takaici. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, Allah ya wayar da kanmu gabaki ɗaya, kuma mu dage da addu'a halin da muke ciki. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki ya kuma ba mu shugabanni na gaba masu jin tsoron Allah, waɗanda suke ƙaunar al'umma kuma za su kwatanta adalci su tafi da al'ummarsu. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Dede, da ita shugabar wannan gida Hajiya Aishatu Sule, da mataimakanta Hajiya Halima Djimrao da kuma Malam Awal Suleiman, sai wato daraktan da ya ba mu umarni Malam Khalifa, da kuma wato sauran dukkanin waɗanda suka taimaka aikin ya kammala, Alhaji Aminu Amintaccen Allah da kuma Baba Hamisu Magashi su suka ɗauki hoto daga nan ɓangaren talabijin, sai kuma abokan aikinmu 'ya'yan albarka daga ɓangaren rediyo duka gabaki ɗaya. A madadin kowa da kowa nake cewa a ci gaba da sauraron gidan rediyon Muhasa. Muna kuma yi muku sallama da fatan an yi shagulgulan sallah lafiya. Allah ya dawo mana da alhazanmu lafiya. A huta lafiya.